Barka da zuwa tashar Komai da Ruwanka, tashar da za ka iya samun duk abin da kake nema. Ku danna alamar subscribe domin samun sababbin bidiyon mu.
Jarumin barkwanci-barkwanci wanda yake fitowa a salo na jarumta ko kuma daba-daba, wani lokacin farauta-farauta ko zara, wato Dadi Hikima, wanda aka fi sani da suna Abale a cikin shirinsa da yake tashi, wato Sanda da kuma A Duniya. Jarumin zai angwance a wannan watan da ake ciki, kamar yadda kuke gani a invitation ɗin, ranar Juma'a, ranar 27 ga watan nan na Januwari da muke ciki a shekara ta 2023. Ɓullar invitation ɗin ta ɗaurin aurensa ta ɗauki hankalin jama'a da yawa, domin ba kowa ne a masu kallonsa suka san cewa shi Abalen ba shi da aure ba. Wasu suna ganin sa'anninsa suna da 'ya'ya wayanda sun fara tasawa, wasu sun ɗauka haka. Amma duk da cewa mutane wasu sun irin hakan ta kasance, akan manta da cewa komai lokaci ne. Shi aure, mutuwa, arziki, haihuwa lokaci ne wanda sai wanda Allah ya cika lokacin nasa sannan zai kasance. To da haka dai Dadi Hikima Abale Sanda zai angwance ranar 27 ga wannan watan na Januwari 2023. Jarumai manya da ƙananu na masana'antar Kannywood sun wallafa wannan invitation ɗin da yawa kamar yadda kuke gani. Sannan shi ma Dadi Hikima ɗin da kansa ya wallafa a shafinsa na Instagram. Daga cikin manyan jarumai da suka wallafa a kusa-kusa akwai Bashir Mai Shadda, wanda a kusan kwana-kwanan nan suna yin ayyuka tare da shi Abale Dadi Hikima, musamman kasancewar fim ɗin nan mai tashi, wato Ɗan Jarida, wanda shi Bashir Mai Shadda yake gabatarwa a matsayin series ɗinsa kashi na farko. Da haka a gurguje muna yi wa Dadi Hikima, wato Abale Sanda, murna, muna taya shi murna kuma muna yi masa addu'ar fatan alheri. Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ya tsare fitina. Su kuma sauran jarumai wayanda ba su yi ba, su ma Allah ya kawo lokacinsu. Da 'yan mata jarumai da zawarawa da su ma ba su da mazajen auren, Allah ya fito musu da mazajen aure. Masu niyyar ƙarawa kuma Allah ya ba su ikon ƙarawa. Ku yi subscribing ɗin channel ɗinmu domin kasancewa da hotuna da bidiyoyi da za mu kawo muku daga wajen bikin shi Abale wanda za a yi a ranar 27 ga watan nan.